Yanzu kuma za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Dubban magoya bayan sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar sun tattara a babban filin wasa na birnin Yamai da nufin ci gaba da nuna adawarsu ga yunkurin ƙungiyar ECOWAS na amfani da ƙarfin tuwo kan sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar. Bayanai sun ce tawagar sojojin da suka gudanar da juyin mulkin ma sun isa wajen da ake wannan gangami na nuna goyon bayan su don ƙarfafawa mutanen gwiwa. To ana dai zaman ɗarɗar a wasu sassan jamhuriyar Nijar bayan da wa'adin da ƙungiyar ECOWAS ta baiwa sojojin ƙasar su miƙa mulki hannun farar hula ya cika a yau Lahadi. Kasancewar ƙungiyar ta yi barazanar faɗa wa ƙasar da yaƙi matuƙar sojoji suka nuna kunnen ƙashi, yasa har yanzu jama'ar ƙasar ke zaune cikin fargaba da kuma rashin tabbas kan abin da ka iya faruwa. Sai dai kuma masu sharhi da kuma sanya idanu kan yadda wannan dambarwa ta samo asali na ganin cewa har yanzu ECOWAS ba ta yi shirin da za ta iya fara yaƙi da jamhuriyar Nijar ba, don haka wannan ikirari ne kawai take yi. Ƙungiyoyin al'umma da ɗaiɗaikun mutane a Najeriya na ci gaba da nuna rashin goyon bayansu ga ƙungiyar ECOWAS da kuma Najeriya a shirin da suke na afkawa jamhuriyar Nijar da ƙarfin soji. Tun farkon makon nan ne ƙungiyar sanatocin arewacin ƙasar ta soki wannan mataki, a yayin da majalisar dattijan baki ɗaya ta gargaɗi shugaban ƙasar Bola Tinubu a game da wannan mataki da yake shirin ɗauka matsayinsa na shugaban ECOWAS. Haka abin yake ga ƙungiyar gwamnonin arewacin ƙasar da ke ganin babu wani alfanu da Najeriya za ta samu matuƙar ta yaƙi jamhuriyar Nijar a matsayin abokiyar makwabtakarta. Ƙungiyar malamai da kuma ɗaiɗaikun mutane ta ƙasar ma ta yi watsi da yunkurin da Najeriya ke na aikewa da sojoji jamhuriyar Nijar. Tana mai ganin warware wannan rikici ta hanyar diflomasiya ne kaɗai mafita. Wani harin ta'addanci a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ya yi sanadin mutuwar mutane tara, yayin da ake fargabar adadin ka iya ƙaruwa. Bayanai sun ce maharan sun kutsa kai ƙauyen da ke ƙarƙashin kulawar dakarun sojin ƙungiyar ƙasashen gabashin Afirka ba tare da wani ɓata lokaci ba suka buɗe wa jama'a wuta. Kafofin yaɗa labaran cikin gidan ƙasar sun ruwaito cewa maharan sun faɗa wa ƙauyen Marangara na lardin Rutshuru cikin daren jiya, a wani hari irinsa na farko bayan samun zaman lafiya na 'yan makonni. Kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya ruwaito cewa maharan da har yanzu ba a gano ko suwaye ba sun kuma banka wa gidaje wuta da kuma tafiya da kayan abinci da dukiyoyi da dama. Girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 5.4 da ta faru a ƙasar China ta yi sanadin jikkatar mutane 23. Duk da dai babu mutum ko guda da ya rasa ransa a girgizar ƙasar da ta faru da sanyin safiyar yau. Girgizar ƙasar ta faru ne a garin Dezu na yankin Shandong da ke da nisan kilomita 10 zuwa babban birnin ƙasar Beijing. Tarihi ya nuna cewa wannan ita ce girgizar ƙasa mafi muni da ƙasar ta gani a fiye da shekaru 10 da suka gabata. Fayafayen bidiyo sun nuna yadda gine-gine suka riƙa girgiza suna faɗuwa, yayin da 'yan tsirarin mutanen da suke wajen lokacin da abin ya faru suka fara gudun tsira da rayukansu. To gwamnatin Italiya ta sanar da shirin rage yawan sojojinta da ke jamhuriyar Nijar don baiwa fararen hula 'yan ƙasar damar samun mafaka a barukokinsu idan buƙatar hakan ta taso. Wannan dai na cikin shirin kota kwana da ƙasashen duniya ke yi a ƙasar da jama'ar ta ke cikin fargabar makomarta a halin yanzu. Wataƙila wannan ka iya gaskata hasashen masharhanta da ke ganin ƙungiyar ECOWAS na samun goyon baya da kuma tunziri daga ƙasashen yamma da ke ganin akwai buƙatar ƙungiyar ta afkawa jamhuriyar Nijar. Akalla mutane 28 ne suka mutu a sakamakon haɗarin jirgin ƙasa a ƙasar Pakistan. Kuma akwai fargabar adadin ka iya ƙaruwa kamar yadda ministan sufurin jirgin ƙasa na Pakistan ɗin ya sanar. Bayanai sun ce tun farko jirgin ya sauka daga kan taragonsa ne a lokacin da yake kan hanyarsa ta zuwa garin Nawabshah da ke lardin Sindh. Ma'aikatar sufurin ta ce mutane 28 ɗin da aka tabbatar da mutuwarsu. Wasu ƙarin fiye da 50 sun game da munanan raunuka a haɗarin jirgin ƙasan da shine irinsa na biyu da ya faru cikin wannan shekara kaɗai.
Ambaliyar ruwa da aka yi a shekarar 2020 wadda ya haifar da hasarar ɗaruruwan miliyoyi ga masu kiwon kifi na garin Lafan Gwari da ke ƙaramar hukumar Bosso a jihar Niger, Nigeria. Garin Lafan Gwari bai da nisa da Minna, babban birnin jihar Neja, kuma gari ne da aka samar da shi domin masu kiwon kifi. A sanadiyar wannan iftila'i na ambaliyar ruwa, sama da ramukan kifi 2,000 ruwan ya huce da kifayen da ke ciki. Yau shekara 3 kenan da faruwar wannan al'amari.
Manoma kifin da suka saura a wannan gari sun koka bisa rashin samun taimako daga gwamnatin jihar ko kuma ta tarayyar Najeriya tun bayan faruwar ambaliyar, duk da alkawurran da suka ɗauka musu. Muhammad Chiko Jibrin shi ne sakataren ƙungiyar manoman kifin na wannan alƙarya, ya kuma yi mana cikakken bayanin abin da ya faru da kuma halin da wurin da kuma manoman suka samu kansu waɗanda suka rage a ciki.
Mun dai waye gari ne kawai Allah ya yi kunsa, gonan duka almost ruwa ya kwashe kifaye, kuma mun yi asara kusan miliyan 500. Kuma wanda suke noman kifi nan yawancinsu bashin banki suka ɗauka. Amma dai kan tun da dai abun nan ya faru, gona bai farfado kuma ba. Amma dai muna nan muna ta roko ko ina da taimakon Allah zai so mu samu taimako gona ya dawo, don wannan gona babban alheri ne ga Najeriya ma gaba da, don akan ɗauki kifi daga nan har zuwa Jos, har zuwa Abuja, har zuwa Onitsha, har zuwa Kano. Amma yau yanzu wayanda suke cikin Minna kawai suke iya sayan kifi a hannun, ba mu iya kai ko ina kuma, saboda kaftan ya riga ya tafi. Saboda mai dan ƙaramin kuɗi da muke da shi, abubuwa sun yi tsada. Foreign feed yau da gobe an kara kuɗi. Materials da muke yi local feed da shi ma, saboda bandit activity ko ina, yau gobe an kaje kasuwa a hawan price suke yi.
Za mu iya sanin adadin mutane nawa ne suke da gonakin kifi a wannan gari?
Mun kai 300, 300, mutane 300. Don daga nan akalla zuwa kilomita 6 gonaki ne na mutane. Duk ba kowa, an yi deserting ɗinsu saboda flood ɗin nan.
Ku da kuka rage kuke ci gaba da gudanar da wannan kasuwanci kun kai nawa?
Mu dai roughly za mu ce 50 to 60. Kuma saboda ba mu da wani sana'a ne, ba haka mu ma za mu gudu.
A lokacin da wannan abin ya faru, kun kai koke ko kun nemi tallafi daga mahukunta, ba ma ga gwamnatin jihar Neja kaɗai ba, ga Najeriya duka?
Mun kai wasu MDAs masu kansu kamar from Federal Ministry of Agri da Greenhouse, sun zo sun karɓa documents, da Central Bank ma aika sun karɓa documents. Har yanzu dai mun sa ido.
Kuma sun yi alkawari za su tallafa muku?
Haka suka ce. A ta Federal Disaster Management, State Disaster Management duka sun zo sun karɓi list comprehensive, kuma mun ba su soft copy, hard copy, amma har yau ba mu ji komai ba.
Yaya sauran mutanen ku suke ci gaba da gudanar da harkoki a wannan kasuwar? Akwai daɗi ko da lallaɓawa ake?
To ba wani daɗi, abun da ya zama mana kamar hobby na yanzu, because business is not serious business again.
Sha'awa dai da kuke da.
Sha'awa kuma tare da fata cewa watakila taimako zai zo nan wuri ya farfado, because ba mu so wannan wuri ya mutu. Akwai babban alheri da gwamnati da mutane, employment da muka ba mutane ai ba kadan ba ne. Idan akwai 300 farmers, akalla kowa ya ɗauki mutum ɗaya ɗaya ko mutum biyu a tanda da guard, ai employment generation ne.
Kamar mutane nawa suke aiki a ƙarƙashin ku a wannan gari ko kun a wannan gundun gonaki na kiwon kifi?
Roughly 600 people. Even masu zuwa su saya a hannunmu su sake sayar da our employers, because in ba mu yi noma ba, ba za su samu su sayar ba. So we generate employment in many ways you cannot imagine. Matan da suke kasuwa, mai sai da soybeans, mai sai da garin kifi, mai sai da masara, duka muka ziyarce su mu yi ciniki da su mu saya. Yanzu kullum telefon ake mana, yaushe za a zo, akwai kaza.
Mr. Joseph Ocheni ɗaya ne daga cikin manoman da suka tafka wannan hasara, wanda ya kuma kiyasta cewa ya yi asarar sama da naira miliyan 5 wadda har yanzu bai farfado ba. Ga kuma ƙarin bayanin da ya yi mana.
Asaran ina kuma na kaina ba batun miliyan 5 ba ne, ya fi miliyan 5. Kuma mutane da yawa, akwai wanda ya fi nawa ma so uku, wanda nasu ya fi mu ma na ga namu din shine na baya kenan.
Yanzu yaya kake gudanar da naka kiwon?
Kasan komi na yana mutum, idan Allah ya taimake ka, kalila da ya rage a hannuna a lokacin da abun ya faru, da kuma da taimakon Allah, da na ce to wannan abun gashi abun da za mu yi ne. To sai muka fara kuma, maimakon abun da muna yi kuma ce guda biyar da mun fara da ɗaya. To ɗaya ne muke muna ta lalabawa har zuwa yau muna da kan da, amma inda ƙarfin mu yake da a ba mu kai wajen kuma ba.
Kafin a iftila'in wannan ambaliyar ruwa ya faru, kamar a duk lokacin da ka tashi sai da kifi, kana sai da kifi kamar na nawa?
Ina iya sai da kifi kamar miliyan 3 a lokaci ɗaya.
Sai da kifin ana zera shi ne a ramuka ba. In kana da rami kamar guda uku, huɗu, biyar, kana iya sai da guda a wannan wata, sati 2 na gaba za ka sai da wani. Kuma a kowane su din zai doka ka sai da shi kamar miliyan 3. So a cikin wata ɗaya, in dai ya nuna da za ka sayar, za ka iya sai da su kamar miliyan 3 uku a wurin guda huɗu, za ka samu kamar miliyan 12 a lokaci guda kenan.
A yanzu kuma fa?
A yanzu haka to in ka samu, in ka ci sa, in ka samu miliyan 4, ka ce ka gode ma Allah. Idan kai ka sa su da yawa cikin rami ɗaya za ka samu, amma ka hada da kamar yanzu wanda za ka iya sayar miliyan 12, yau in ka samu miliyan 4 ka ce ka gode ma Allah. Because ba ƙarfi da za a zuba kifin inda ana zuba da.
Waɗanda suke sayan kifinka daga ina suke zuwa?
A lokacin da yake gona yana da yawa, yawancin masu sayar kifin suna zuwa daga kasuwan Minna ne. Yawancin kenan, don su ne ainihin masu saya kifin. E, kullum ko da yaushe suna na suna siya. Amma kifin duk da yake gona na da yawa, akwai mutane Abuja za mu kira su, akwai mutane da suna zuwa daga Jos, akwai mutane da irin wurare-wurare haka masu doka sun zaka gan su sun zo, za su zo doka daga bus guda sai sun doka da yawa. To muna kiransu don a gonan ga a rana guda ana iya sai da kifi ya kai 10 ton a lokacin, don ba gona mutum ɗaya za a shiga ba. A ce mutane biyar huɗu sun sayar da kifi, za a samu kifi fiye da ton 10. Gobe kuma haka, jibi haka. Amma yau in an samu kifi, an sai da kifi a rana guda an ce 3 ton ko 2 ton, mu gode ma Allah. Yau ba za mu sayar da shi haka na ba.
Yanzu wani kira kake yi ga gwamnati da ma duk wasu masu hannu da shuni domin su taimaka muku?
Idan gwamnati zai zo taimake mu da kuɗi, kuɗi ne majorly. In mun samu kuɗin za mu iya kara kasuwanci din. Saboda idan yau ina takama ina da miliyan 5, gwamnati suka bani kuma miliyan 5 al misali, kagan gona ya yi double. Idan za a sayar da kifin zai yi double. In kuma an yi haka cikin shekara ɗaya, zuwa aka ne da shi so kuma so biyu, kana iya yin shi so biyu a shekara. To in ka yi shi haka so ɗaya, so biyu, shekara ɗaya biyu, ai abun ya koma standard na kuɗi da za ka yi amfani da. Idan gwamnati zai taimake mu, ainihin abun da ana buƙata, akwai abubuwa da ya shafe su, amma kuɗi ne babban matsalar mu. Don mu yanzu ne za mu saya, kuma inda za mu yi ruwa ya shiga ya zo a ja ruwa, a saya injin ruwa da abincin kifi. In ka je wani lokaci sai su ce za su kawo maka abinci. Abincin ana sayar da shi ne. To in ma za a kawo abincin zai ma mu amfani.
Shi ma Ado Suleiman na daga cikin manoman da suka yi hasara, kuma tsohon ma'aikacin gwamnati ne da ya kwashi kafatanin kuɗin sallamarsa daga aiki ya kuma zuba a gonar sai wannan iftila'in ya afku.
To wallahi ni a mai retired civil servant wanda kuɗin pension wanda aka bani da shi na zo na kafa gonan, kuma Allah ya sa albarka ana dan samu. Sai lokacin wanda ambaliyar na ya zo, wallahi tallahi duk abin da nake da shi duk na rasa, saboda duk pond ɗina ne, duk gona na ne, pond guda shida gare ni, duk karo ya kwashe da kifayen da ke ciki. So tun ranar har yanzu nan dai bai saba na farfaɗo ba. Sai dai yan ne kuma da wanda muke gona tare suka dan taimaka mana, da muka taimaka min da kifi da kuma abinci. Ina dan lallabawa da pond guda ɗaya ne nan na nake dan lallaba da shi. Gona na ma yanzu nan ma ban iya ba tsaya wurin nan, ina ranci ne a sama. A wani wuri nake dan ranci wanda wani ya bani pond ya dan taimaka min. To abin da muka gani kenan.
Lokacin da wannan abin ya faru, yaya kaji?
Ka gaskiya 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 fa sanar da fa na rashin lafiya. Saboda duk kuɗin pension ne, a wasu civil servant pension ina wanda aka bani, duk dukiya wanda aka bani jiya na pension ina da shi na kafa sana'an. Kuma gaskiya gaskiya an gode ma Allah tunda an dan samu. Amma ballan nan ne dai kawai dai kariya yayi ma kaman mutum ma ya kare har kashi aka abin yake. Har yanzu na wallahi wallahi ban farfado ba. Yan wani ne wanda muna kiwon kifin tare suka dan taimaka mana, suka ga dan taimaka mun, wani ne ya ban pon rance a nan sama wanda nake dan zuba kifi. To wannan baba kuma wanda ke makoci na shi dan taimaka mun da abinci, ina dan ba kifayen wanda ke da pon guda shida da kyar ya lalaba guda ɗaya. Kasan ka ga abun ya kada da yawa, kuma ga iyali, ga kuɗin makaranta, ga shi kuma pensioniya, to ina yan mafita.
Wannan alƙarya ta kasance hanyar dogaron mutane da dama. Kuwar wannan iftila'i ya shafi hanyar cin abincin mutane da dama waɗanda suke aiki da kuma ƙananan kasuwanci a wannan wuri. Isa Muhammad Garkuwa ɗaya ne daga cikinsu, ga kuma abin da yake cewa.
Gaskiya fama muke yi yanzu da gida da gonan.
Yadda muke so yi tafiya har yanzu ba mu gane kai mun ba tukuna a cikin gona. Muna dai nan dai, muna nan dai, muna fama, muna manage haka nan dai.
Kamar a lokacin da wannan gonar na ci gaba da aiki daidai, ya yanayin samun ka da kuma yanzu idan ka duba ka ga da babu kifi sosai kuma babu ma masu saya kamar yadda kuke samu a da?
Lokacin gaskiya to akwai kuɗi da masu siyan suna da kuɗi, mu ma masu kiwon muna da dan kadan kadan bakin gwargwadon mu. To amma yanzu da abin ya zo ya faru da lokaci irin lokacin yanda Allah yana kawowa ba kuɗi a gari, mu ma ruwa ya zo ya mamu haka, mu ma ba kuɗin. Yanzu ma ko sauran da ana fama da shi ba masu siyan ba kuɗi sosai yadda suke so su siya kayan ma wanda muke da shi. Saboda haka muna nan dai muna tattali ne, mun yi kuka zuwa gaba a tamaka mamu mu ci gaba da gonan. Ina har yanzu ba mu gane komi ba.
Baya ga masu noman kifin, al'ummar garin Lafangwari na daga cikin waɗanda wannan iftila'in ya shafa, duba da cewa zuwan alƙaryar ne sanadin bunƙasar garin. Ahmad Suleiman shi ne sakataren al'ummar garin Lafangwari, wanda ya ce har yanzu garin bai farfado ba da abin da ya faru a shekaru 3 kenan da suka gabata. Shi ma ya ƙara da cewa.
Abin ya shafe mu, da mu ma mun yi testing, mun yi kwaikwayon su, kuma da abin ya faru duk kifayenmu sun wuce. Garin kuma da ya zo ya yi bunkasa a lokacin nan, ko ina ko ina ana jin labari, mutane kuma sun zo sun gudu, don akwai mutane da sun ansa loan ne sun kiwon kifin nan da shi, kuma abin ya zo ya batar. Wasu ma sun yi kuka a nan har aka samu gawa. Yadda abin nan ya faru, mutane da yawa da mu da muke nan garin gaskiya mun samu matsala. Matsalan da muka samu gaskiya abubuwa sun rabu a nan garin. Shi ne yasa mu ma mun da muke garin mun samu damuwa. A can a lokacin da abin nan suna kifin yana bunkasa ana samu a lokacin komai da komai kiniki na tafiya, amma yanzu nan babu, kuma garin ya yi kasa. Don mai a lokacin nan ana kwana ana sai da kifi, mutanen Jos ne, mutanen Lagos ne, mutanen ko ina ne suna zuwa suna yi lodi. To amma yanzu ga garin ya yi shiru saboda wannan abun ya shafi garuruwa da yawa. Balle ma ce ma zanen nan garin. A gwamnati ko ta samu ta taimaka mana al'umman garin ga ko kuma masu gonakin kifin, gwamnati ta taimaka ya ba su ko da wani abu su don daka garin da shi kuma. Don mu da muke nan already da sun zo sun same mu, mu muna noma. To da abin ya zo mun koma noman ne yanzu nan kuma muna yi, kuma already abin ya shafi noman. Mu muna so gwamnati ya taimaka mana garin da masu kiwon kifin, mu ma mu ji daɗi tare da su mu wuce.
Tun bayan afkuwar wannan ambaliya, kasuwancin kifi ya ja baya, sannan farashin kifi ya yi tashin gauran zabi da har yanzu bai sauka ba a Mina da kewaye. Kasancewar alkaryar a matsayin babbar kasuwar kifi da mutane daga jihohin Najeriya ke zuwa siyayya, a halin yanzu haka kifin da ake kiwo a waɗannan gonaki bai isa mabukata a jihar har sai 'yan kasuwa sun tsallaka zuwa wasu jihohi, wanda hakan na daga cikin dalilin da ake tunanin ya haifar da tsadar kifin a wannan yanki. Alhaji Aminu Isiyaku shine shugaban 'yan kasuwar kifi na Mina, wanda ya yi kira ga gwamnati da ta tallafa wa waɗannan manoma domin farfadowa daga hasarar da suka tafka.
Da muna samun kifi a nan Rafin Gwari, mu siyo kifin da ya wadace mu, mu kashi kasuwa mu sayar, mu tura ma har Abuja da sauran waɗansu wurare daban-daban. Amma sakamakon ambaliyar da aka yi na ruwa kamar shekarar da ta wuce, to daga nan aka samu matsala. Yawancin mutane babu ƙarfin yi kuma duka da jari ruwa ya riga ya wuce da su. Don haka a halin da muke ciki yanzu muna da ƙarancin kifi. Kifin da muke amfani sai mun fita waje, musamman zuwa Ibadan, Ilorin, zuwa Kanji, mu so mu kawo shi nan mu sayar. A nan muke samun kifin da muke amana, amma ainihin kifin nan yanzu nan baya wadatar mu.
Yaya wai girman wannan gonar da kuke siyo kifi, wato na garin Lafangwari, yaya girman yake, sannan wani tasiri yake da shi ga yankin da wannan jiha ko kuwa yankin arewa?
To gaskiya magana, girman Lafan Gwari kifi, wurin da ake kiwon kifi a Lafan Gwari ya wuce duk sanin mutum da muke, domin muna da ramuka ma a taƙaice wurin nan ya kai ƙwaya 3,900 a lokacin kenan. Amma a halin yanzu waɗansu ramukan kamar da na ga maka na riga an samu ci baya saboda matsalar da aka samu ta magana ambaliyar ruwa. Waɗansu ramukan duka babu kifi.
A halin da ake ciki yanzu nan, ita Lafan Gwari gaskiya sai dai muna tunanin zuwa nan gaban Allah taimake mu za ta farfaɗo. Amma muna kuka ga gwamnati domin muna faɗa da babban murya, yana da kyau ta shigo cikin wani al'amari domin a samu taimako, domin in sun riga sun kasa, ba su da wani ƙarfi a hannunsu na yin wannan kiwon kifi. Sannan bugu da ƙari ga abincin kifin kuma ya ninka kuɗinsa. Yadda muke sayan da buhu ɗaya bai wuce naira 6,000 ba, yanzu nan ana maganar naira 18,000 kowane buhu na abincin kifi. Don haka jihar Neja tana alfahari da wannan yanki na Lafan Gwari a maganar kiwon kifi, amma a yanzu nan kamar na ga maka an samu matsaloli da yawa. Saboda haka muna fata dai sai dai nan gaba kowa ta farfaɗo, muna ganin ta taso a hankali a hankali.
Shin akwai bambanci tsakanin kifin da kuke sayarwa yanzu da kuma wanda kuke samu da sosai a Lafan Gwari?
To gaskiya kifin da muke sayarwa yanzu nan daga wasu wurare ba shi da wani bambanci da Lafan Gwari. Bambancin su ɗan Lafan Gwari ya fi na Lafan Gwari sauƙin farashi, domin ya fi sauƙi duk da kuɗin mota da muke biya mu biya shatan mota mu ɗauko, duk da haka muna samun sauƙi fiye da na nan. Sannan kasuwan nan wanda yake da muna sai da kifi a kowane yini, a taƙaice ana sai da kaman kilo 7,700 a kowane yini, muna iya kawo kifin da kai 7,700 a nan kasuwar. Amma yanzu a halin yanzu ina ganin bai wuce ƙwaya 2,500 haka, 2,000 ma bai iya karewa. Don haka domin an samu koma baya a harkar kasuwancin, domin abin ya yi tsada fiye da da. Wanda zai iya sayan kifin 2,000 da ya ci, to yanzu ba zai iya sayan ma na 1,000 ba. Kuma sannan kifin da za ka saya na 2,000 a da, to yanzu ya kai 5,000. Don haka shine aka samu kamar ɗan ci baya a cikin al'amarin.
Za ku so ku ci gaba da siyowa a nesa ko ku za ku gwammaci dai a samu sauyi domin ku ci gaba da siyowa a kusa da cewa kuna kuka da tsada?
A mu yanzu a ra'ayin mu mun fi son a ce tun da gida ɗin gida tana da shi, ai ba za mu je ko ina maso ba, domin mun fi son gida ta ci gaba. Amma sakamakon babu ne sa muke zuwa waje, amma da akwai ɗinnan ba tare da kawo mota ka je kawo wahala ka bi dare ba, ka je ka so kayan ka dawo, to ya fi mana sauƙin wahala. Amma sakamakon kuma an za a samu ci gaba a jihar ma gaba ɗaya da kuma ƙasa gaba ɗaya. Amma ba amma a halin da ake ciki yanzu sai mun je wani gurin mu sayo mu kawo, kaga an kuma baya. Wanda yake mu da a cikin gida muna da shi, bayan Lafan Gwari ma akwai waɗansu wurare da ake kiwo wa wurare ɓangare ɓangare daban. To yanzu abun yanzu ya gagara. Don haka akwai koma bayan kasuwanci a cikin wani yanayi da muke ciki.
Ciyaman, mun gode.
Yawwa, alhamdulillah.